Muna nan a cikin Nijar, a Yamai, Lazare. Muna nan a gidan kusa da gidan kyauta. A nan muka sauka. Ga lambar mu nan ta Nijar, ga ta Najeriya. Waɗanda suke Nijar in suna buƙatar wasu abubuwa, ga lambar da za su tuntuɓe mu nan kai tsaye. Idan kuma ta WhatsApp ne, ga lambar Najeriya. Alkhairin Allah ya kai muku mutanen Nijar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu ta WhatsApp, domin kira ba zai yiwu ba. Muna wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar kamar yadda muka sanar, kuma muna nan muna ci gaba da ziyara da kuma abubuwan da suka kawo mu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, ya sa mutanen Najeriya kuna lafiya. Akwai wata matsala da na zo na same ta a nan Nijar, duk da dai dama matsalar akwai ta kuma ana ta min tambayoyi a kanta. Shine matsala ce da ta shafi maza. A saurin kawowa ba ita nake magana ba. Maganin ni'ima ba shi nake magana ba. Maganin ƙara ƙarfin namiji ba shi nake magana ba. Istoma da diabetes duk ba su nake magana ba. Ina magana ne akan one round. Mutum ya je ma iyalinsa sau ɗaya, daga nan ba zai iya ƙarawa ba. In yayi sau ɗayan nan shi kenan, ko sai da asuba ko kuma a'a, shi kenan ya gama. To sai mutane suka buƙaci a yi bayani a kai, domin 'yan uwanmu masu sai da magunguna, kama daga Islamic chemist, kama daga masu sai da magunguna na turmi, sukan shiga cikin unguwanni ko kuma su kafa lasifika, mutum ya ta rantsuwa da Allah. Allahn da ya halicce ka ya baka lumfashi, kai ta rantsuwa da shi. Shi ko musulmi, musamman Bahaushe, duk lokacin da ka ce mai wallahi billahi, so zai amanna da kai. Su ce duk wanda ya sai maganin nan sai ya yi zuwa ya zakke ma matarsa so huɗu, so uku, so biyar. To amma aka ce ana menene abi ta mabi sawu. Kai ka san ɗabi'arka kuma ka san irin halittarka. Shi namiji so ake ka ɗabi'antar da kanka domin halittarka. Halittarka ɗabi'arta shine tun lokacin da ka yi aure kana zakke ma matarka sau biyu ko kuma kana zakke ma matarka sau uku. Sai ya zamanto tafiya ta yi tafiya, shekaru suna ƙara yawa, ƙarfinka yana raguwa. To kai ma dole fa ka sauko. Idan da matakin hawa na uku kake, za ka dawo hawa na biyu. Idan hawa na biyu kake, ba mamaki ka iya dawowa hawa na ɗaya. Domin ɗabi'ar ta canza, shekaru sun canza, sannan abubuwan da muke ci sukan canza ɗabi'ar mutum. Su zaƙi da maiƙo da yaji da sauransu sukan canza mutum ga ɗabi'arsa da aka sani ta dawo wata mataki na ƙarshe. So ka ɗabi'antu da ɗabi'arka ta halitta. Kuma ina gargaɗin mutane, ku yi training ɗin iyalinku da ɗabi'arku ta asali, ba ɗabi'a ta magani ba. A duk lokacin da ka ɗabi'antar da iyalinka a matakin farko bacin kun yi aure, domin akwai wanda su suka yi aure za su je su yi ta shaye-shayen magungunan ƙarfi, su yi ta banka abubuwa. Ka zo ka mu'amalanci iyalinka da ɗabi'ar magani ba ɗabi'arka ba. Duk inda aka yi wata ɗaya, wata biyu, wannan magani ya riga ya fita a jikinka. Sai ka dawo mata la haula wala quwwata illa billah. Ta baban sanin da na sani ne, gashi abu yanzu kamar lagwani, wa ya mutu wa ya tashi. Alhaji, ka tafiyar da ɗabi'arka ga iyalinka, za ka ji daɗin rayuwarka, ka samu kwanciyar hankali. Su ma iyalinka za su samu daɗi a rayuwarsu, su samu kwanciyar hankali. Shawarar da nake ba wanda ba su riga sun yi aure ba kenan. Waɗanda suka yi aure shine na tafi akan maganar ɗabi'a za ta iya canzawa duba da shekaru da kuma irin abubuwan da muke ci. Idan mutum har ya kai ga marhala, wato mataki na uku ko mataki na biyu, Idan kuma a dama kai tun lokacin fil azal, tun lokacin da ka auri iyalinka, a ɗabi'arka so ɗaya kake yi. To kaga wannan ka kwantar ma da kanka hankali, baka damu kanka ba. Ita kanta iyalinka ka yi training ɗinta a haka. Sai dai idan an samu wani canji na jin daɗi ko cin wasu abubuwa masu ƙara kuzari da ta ji canji a wajen mu'amala. Amma dama kai ƙarfinka na mu'amalarka so ɗaya ne. To kaga wannan shine abin da ake so a dawwama a kai. Kuma za ka ga an daɗe ana yi, kuma za ka ga ba a ƙosa da juna ba, kuma ba a gaji da juna ba. Ita fa wannan harka ta saduwa ibada ce, kuma ibada ce mai ƙarfin gaske. Ba a son a ce sai ka ƙura kanka. Shi ita ibada ba a son ka ƙura kanka. Hatta Ƙur'ani, karatun Alƙur'ani idan kana yi aka ce kaga ka gaji, cewa aka yi ka ajiye ka kwanta ka huta. Sallolin nafila ko ƙiyamun laili aka ce ka gaji, idan ƙafafuwanka ba za su ɗauka ba, idonka ba zai ɗauka ba, ka ajiye ka kwanta ka bacci. Domin lokacin kana buƙatar hutu. To har ko har sallah da karatun Alƙur'ani za su zama to ibada ce wadda ba a son ka takura ma kanka. To ina ga jima'i? Mutanenmu baƙaƙe an ɗauki jima'i wani kayan gabas. Astagfirullah, irin kawai duk wanda ya taso shi dai malam ban kawowa, kawowa nake da malam in na yi so ɗaya ban ƙara. To kuma ka duba kai maintaining ɗin jikinka ma mana. Ka haɗa lafiyar mutumin da yake yin jima'i a rana sau uku da wanda yake yi sau ɗaya. Duk lafiyarsa wancan ɗin kuma duk ƙarfinsa. Akwai halittattu wanda Allah ya halicce su a haka. Waɗanda dama su ba su da yawa a cikin al'umma. Su wannan ba laifi ba ne. Amma dai idan ciwo ya zo, basir ya kama ka, ko diabetes ya kama ka, ko hawan jini, ko sanyin mara, ko wani abu ya afko wanda ya rage ka a kan yadda kake, to ba laifi ba ne ka sha magani domin ka daidaita kanka. Amma a ce a ɗabi'arka lafiyarka ƙalau kai so kake kawai kai dai ni dai malam so nake in riƙa zuwa sau uku. Yi haƙuri ka lallaɓa rayuwar, a hankali ake bi. Ku kuma mata ku tausasa musu. Ku kuma mata ku tausaya musu. Ku daina zuwa kuna bankan maganin mata kala kala. Domin maganin mata yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara sa maza ba sa ƙara yin wani abin da ya kamata su yi. Domin kuwa sun jawo musu wani sabon aiki. Idan mutum yana yin wato saduwa da iyalinsa minti 5, minti 10, lokacin da kika je kika banki kayan mata ki sani ba taimaka masa kika yi ba. Kin sa masa wani sinadari ne wanda dandanan zai iya kawowa da wuri. To wannan dai a taƙaice ina ga bayanin da zan yi kenan a wannan ɓangaren. Sai dai in Allah ya sa mun kai gobe lafiya, akwai kuma wani maudu'i shi ma da za mu tattauna akan abubuwan da muka samu. Da ma kowa fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment ɗin da ƙararrawa. Muna nan a cikin Nijar, a Yamai Lazare. Muna nan a gidan kusa da gidan kyauta. A nan muka sauka, ga lambar mu nan ta Nijar, ga ta Najeriya. Waɗanda suke Nijar in suna buƙatar wasu abubuwa, ga lambar da za su tuntuɓe mu nan kai tsaye. Idan kuma ta WhatsApp ne, ga lambar Najeriya. Alkhairin Allah ya kai muku mutanen Nijar 'yan uwanmu, muna muku fatan alkhairi. Sai na ji ku, ma'assalam.